Ƙarfe 5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jami'ar Jama'a shige tare da ku kai tsaye a nan jami'ar Dambe Kano, inda wasa ne tsakanin Yahayan Tarasa ɗan ɓangaren Guramaɗa wanda ke sanye da beza ruwan toka, wanda yake yin addu'a a wannan wasa da za a fafata, wasa dan turmi na ƙarshe, wasa da ƙarshe tsakaninsa da Alhassan Garko Bagon Shagon 'Yan Sanda. Alhassan Garko Bagon Shagon 'Yan Sanda shi ma na kwatanta da masa wanda suke fafata a wannan wasa. Wasa ne dai wanda an fafata tsakanin Alhassan Garko Bagon Shagon 'Yan Sanda tsakanin su, wanda damban kasuwa da damban kuɗi, wanda wannan wasa ba ta kisa ba. Yau ake buga wasa na ƙarshe na cin gwamna Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, wanda fafata wasa ne wanda alƙali da tsakiyar Femi shine zai busa wannan wasa, wanda tuni alƙali da tsakiyar Femi ya busa wannan wasa da ake fafata. Alhassan Garko Bagon Shagon 'Yan Sanda shine hannun hagu mai kallo da sanye da baza da hula a kansa. Yahayan Tarasa wanda ke hannun dama mai kallo wanda ke sanye da beza ruwan ƙasa a wannan wasa da ake fafata, wanda wasa ne mai tarihi na ƙwarai da na gaske, wanda an fafata wasanni wanda Manu Shagon Garko sun daga ɓangaren Guramada wanda ya ɗauki wannan wasa. Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda yana bari wato wannan wasa tasu wanda ake sarrafa farmakin tazara tsakanin su, wanda in ku kalli kafan 'yan wasan nan tsakanin Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda da shi da Yahayan Tarasa, za ku ga cewa wasa ne wanda ba su da abin da ake kira distance management, wanda kowanne kuskure guda ɗaya zai iya yi ya samu rashin nasara, wanda kuma abokin fafatawansa wanda shi ma zai iya samun nasara a wannan wasa. Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda yana bari Yahayan Tarasa yana kai masa farmaki a sama, wanda wannan an yi rataya inda alƙali ɗan tsakiya Femi ya ware su ya ce a ci gaba da wannan wasa. Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda akan kari ya sake shiga da kai wannan kyakkyawan farmaki, wanda wannan wasa ana fafata shi ne a nan Kanon Dabo, wato jami'ar Dambe. Wasa ne na ƙarshe wanda ake fafatawa na mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda wasanni ne wanda ya ƙunshi manyan barada, manyan jarumai daga ɓangaren kudu, Guramada da su da Jamus a wannan wasa. Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda wanda tun ɗazu shine ya mamaye kari na Alasa na Yahayan Tarasa, Yahayan Tarasa, Yahayan Tarasa. Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, Alhassan yana ƙoƙari ya amfani da kyakkyawan dama na fifikon iya saurin kai farmaki, ya farmaki Yahayan Tarasa, wanda Yahayan Tarasa ya ƙi bashi kowace irin dama. Musa na garin maganin babban sa sabon garin Gobir, Alhaji Babangida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yunusa mai agogo da Gilas Maresuwa, Muhammad Yau ɗan sandan Najeriya mai gatar boda, Usman mai kifin gayu Abatuwa Lagos, wanda suka ce Allah sa ya wasa lafiya tashi lafiya. Alhassan Garko Bako Shagon 'Yan Sanda ya mamaye fili inda ya hana Yahayan Tarasa kowace irin dama na fafata wannan wasa da ake a halin yanzu. Alhassan Garko Bako Shagon 'Yan Sanda, minti 2 da sakan 30 da minti 2 da sakan 59 na dambe, har yanzu wasa ba ta gwani ba tsakanin Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda Jamus wanda ke sanye da hula a kansa da shi da Yahayan Tarasa wanda ke hannun damar mai kallo da gajeren wando baki a wannan wasa da ake fafata na ƙarshe na Abba Kabir Yusuf. Na ku Jami'ar Jama'a shi nake tare da ku kai tsaye a nan jami'ar da Makon. Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, kowanne ya ƙi yin wasa da ƙari da ke hannunsu a wannan wasa, saboda wasa ne mai matuƙar muhimmanci. Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda idan ya farmake Yahayan Tarasa ya samu kyakkyawan dama, wanda sun fafata wasanni na kuɗi ko kuma damban kasuwa tsakaninsu, wanda wannan wasa ba ta gwani ba. Haka shi ma Yahayan Tarasa, wanda wannan dama ce a wajensa, wanda ga zunzurutun kuɗi za a ba wa na ɗaya naira miliyan 2,500,000, na uku kuma za a ba shi naira miliyan 1 a wannan wasa, inda alƙali da tsakiyar Femi ya kawo ƙarshen wannan fafata.
Dan tsakiya Femi
ya da su fafata a wannan wasa don bai turmi na biyu. Femi Alhassan Garko Bako Shagon 'Yan Sanda ya abin da ake kiran saratiya, wanda da Junior Ramadan ne yayi wannan wasa na iya cewa wasa ta zo ƙarshe, wanda in aka daka wa wasu babu. Alƙali da tsakiyar Femi ya ce a rabu, a watse, a tarwatsa, ya sake. Alhassan Garko Bako Shagon 'Yan Sanda ya samu kyakkyawan dama inda ya farmaki mai kyau. Alhassan Garko Bako Shagon 'Yan Sanda wanda ya samu kyakkyawan dama inda ya farmaki Yahayan Tarasa farmaki har guda shida a damba turmi na farko, wanda ya dawo damba turmi na biyu ya farmake shi guda biyu, wanda ke farmaki ne attack mai kyau a wannan wasa da ake fafata, wanda Yahayan Tarasa ya ɗauki wannan wasa a shekara ta 2022.
Inda Manu Shagon Garkuwar da ɗauka shekara ta 2021, gaba Haku Alkawaje ɗauka shekara ta 2023. A wannan wasa da ake fafatawa, Manu Shagon Garkuwar Cindo wanda ya samu rashin nasara tun a zagaye na farko a wannan wasa da aka fafata a jihar Kano Dabo. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, Sunusu Kwanca mai gidan kallo Birnin Magaji ya ce Allah sa wasa lafiya a tashi lafiya. Muhammad Ya'u ɗan sandan Najeriya mai gatar boda, ɗan Lami ofisa suka ce Allah sa wasa lafiya tashi lafiya. Garkuwar Yahayan Tarasa, wanda duka wannan wasa na faɗa muku cewa ana yin amfani da abin da ake kira distance management, shine sarrafa farmakin tazara da ke tsakanin su guda biyu, wanda wannan wasa za mu iya cewa idan ɗaya daga ciki ya kuskure yana iya jin abin da ba haka ba, wanda Alasan Garkuwar Bakon Shagon 'yan sanda idan ya kuskure ana iya ɗauke shi, haka shi ma Yahayan Tarasa idan ya kuskure za a iya ɗauke shi, domin distance management, wato tazarar da ke tsakanin 'yan dambe guda biyu, wanda kowannen su ta wannan ne ke iya amfani da dama ya bada farmaki ko ya kauce mummunan hari. Alasan Garkuwar Bakon Shagon 'yan da hana hari shi da kan kari, Alasan ya sake bari inda farmaki guda biyu ne masu kyau wanda Yahayan Tarasa ya fafata wani sai ya Tarasa. Alasan Garkuwar Bakon Shagon da ya kujera, shikenan wasa ta zo ƙarshe, inda 'yan Tarasa ya samu nasara ya farmaki Alasan Bako Shagon 'yan sanda, wanda har yanzu Alasan Bako Shagon 'yan sanda idan kuka kalle shi bai samu nasarar tsayawa ya miƙe ba, wanda ta tabbata cewa Yahayan Tarasa ya kafa tarihi kuma ya bar abin da ya kamata, wanda Alasan Bako Shagon 'yan sanda bai amfani da gogewa ba da ƙwarewansa a wajen siyasa, wajen fafata wasa, wajen shiga da kai farmaki a kan lokaci ko kuma kauce musu. Dama na faɗa muku cewa ita wannan wasa da kuke gani kai tsaye, idan ɗan wasa ya bari ana amfani da abin da ake kira distance management, shine tazarar da ke tsakanin kafan 'yan dambe, wanda ƙoƙari guda ɗaya za ka yi ka samu nasara ko kuma ka yi akasin hakan ka samu rashin nasara. Kamar da kuke gani, Alasan Bakon Shagon 'yan sanda ya samu rashin nasara ne ganin inda suka zo dab da dab, inda ya kai farmaki, Alasan Yahayan Tarasa ya sa masa hannu ya same shi kuma ya kujera, inda ya sake amfani da wannan dama ba ƙaƙƙautawa ya sallame shi akan wannan wasa. Ta tabbata cewa Yahayan Tarasa ya shiga cikin al'umma matuƙa masu yawa, kuma ya shiga cikin dama da ya samu na fafata wannan wasa da kuke gani da ake fafatawa wato a wannan lokaci. Alhassan Garko Bagon Shagon 'yan sanda ɗan dambe ne wanda ya samu rashin nasara a wannan wasa, wanda wasa kenan guda biyu da 'yan gurma da suka samu rashin nasara, wanda an fafata wannan wasa tsakaninsa da Shagon Audun Tunga a shekara ta 2024, inda ya samu rashin nasara, kuma gashi wannan wasa ta sa ƙara dawowa a wannan daidai wannan lokaci.